Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 38. Sai da ta tabbatar time ɗin barowar su Anty Jidda da Uncle daga ƙasa zuwa ɗakin baccinsu da ke nan saman yayi. Sannan ta ɗauki mayafi ta yafa akan shigar doguwar rigar baccin jikinta marar nauyi da ta saka. Ta sauko a hankali tana bin falon da kallo zuwa dining area ɗin. Ganin daga Nabi sai Nasrin ɗin ne a cikin falon, sai ta sauke numfashi tana nufan ɓangaren dining ɗin. Abinci ta zubo ɗan kaɗan, ta zuba beef salad ya fi yawa. Ta dawo nan cikin falon ta zauna tana ci suna hirar su hankali kwance. Cikin sassanyen muryarta ta dubi Nasrin ta ce, "Nasrini, na ƙosa mu koma gida. Na yi kewar Gwaggo da gaske." Nasrin ta kyaɓe baki ta ce, "Tabɗi, ai ni ba wani kewar tsohuwan nan da zan yi na ci. Ke dan kawai kin samu fada ne wajenta ne kamar yadda yayi Edi ya samu. Amma Gwaggo iyaka ce a caja maka kwanya." Suka saki dariya gaba ɗayansu kafin Najima ta tsaida dariyar tana hararan Nasrini ta furta, "Allah ya yafe miki Nasrini. Wallahi kin raina Gwaggo Oba." Nasrin ta saki dariya ta ce, "Wanda ya raina ta daina can, domin babu mai mata abin da yake mata amma ba ta gani." Najima ta gano wanda Nasrin ke nufi da ta yi ya sanya ta ɗauko wani zancen suka kau da wannan. Ba su bar downstairs zuwa sama ba sai wajen 11 p.m. Alwala Najima ta ɗauro ta zo ta bi lafiyar gado. Ba da jimawa ba kuma bacci ya yi nasarar sace ta, cike da ɗokin gobe sai gida wajen gwaggonta da momi da dukkaninsu ta yi missing ɗinsu. Port Harcourt. Juyi take faman yi daga ɓangaren dama zuwa hagu. Zuciyarta na faman kai kawo akan shawarar da take shirin yankewa na biye wa sabuwar ƙawarta Ramla da za ta yi. Tun da Ramla ta bar gidan ta kasa samun nutsuwa game da dukkanin kalaman da suka tattauna. Babu abin da take hangowa kanta illa nasara idan har za ta bi shawarar Maman Amna, kamar yadda ta kwadaita mata cewa ta wannan hanyar ce kaɗai za ta mallaki Edi Dukku har ma ta juya shi yadda ta so. Ta lumshe idanuwanta tare da buɗe su, zuciyarta na sake aminta da cewa ta kira wayar Maman Amma kawai a daren ta shaida mata cewa ta amince. Ta kira kawai ta sanar da ita cewa ta shirya amsar tayinta zuwa wajen bokanta domin a gama mata da zuciyar Edi Dukku ta mallake shi ita kaɗai ba tare da matan bariki sun ci gaba da liƙe masa kamar kaska ba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta janyo wayarta ta danna wa Ramla kira. Wayan yayi ta ringing kafin Ramla ta ɗaga cike da isa. Suka gaisa a mutunce kafin Hanna ta sanar mata da cewa ta amince da buƙatar da ta zo mata da shi. Mama Ama ta kece da wani irin dariya kafin ta gimtse dariyar tana koma seriousness ɗinta kamar tana gaban Hanna. Ta yi magana a dake tana faɗin, "Kin yanke wa kanki abin da zai fishe ki Hannatu. Yanzu gobe wajen ƙarfe 12 sai mu fita domin wajen da ɗan nisa can bakin wani ruwa ne." Ta tsaida maganar iya nan kafin ta sake yi wa Hanna kwatancen wajen da sunan gurin. Hanna ta jinjina kai tana wasafa yadda ƙafafuwanta za su iya takawa har ta kai kanta wajen boka. Duk akan soyayyar da take wa Edi Dukku. Wani abu ya taso ya tsaya mata a rai. Wani ɓangare na zuciyarta na tuhumarta akan cewa anya ko ta yi wa hajiyarsu adalci kenan? Domin iyakan tarbiyya ta yi musu, kuma kullum cikin nuna musu illar shirka da gujewa aikata shi take jaddada musu. Domin takan ce, mu mata ƙaramar kwanya ce gare mu, don haka ku kula, kar ku bari rayuwa da son zuciya ya ruɗe ku akan mazajenku ko abokan zamanku har ku bari wani ko wata su kwaɗaitar da ku yin shirka wa Allah. Maganganun hajiyar tasu suka haska a kwanyarta tamkar gilmawar walƙiya. Ta lumshe idanuwanta tana ci gaba da sauraron bayanan da Ramla ke mata. Kafin su yi sallama ta ajiye wayar tana jiranta a jagulle. Sai dai daga lokacin da wani tunani ya sake haska cikin ƙwaryarta, sai ta samu kanta da jin karsashi da ƙwarin gwiwa. Ta dinga gaya wa kanta cewa mafitar kenan fa kamar yadda Ramla ta faɗi. Domin ta yi ladabin, ta yi kisisina da kwantar da kan. Amma bata ga alamun za ta samu kalar soyayya da tarairayar da ta sha mafarkin samu daga gare shi ba. Da wannan tunanin ta lalubo lambarsa ta danna masa kira. Zuciyarta na Tambayar ta ko yana ina a daidai time ɗin. Bugu biyu wannan ƙasaitacciyar sassanyen muryar ta sai doki kunnuwanta. Ta wani sake lafewa akan makeken bed ɗinta, tana wani lumshe ido da sake buɗe su. Cikin narke murya take gaida shi, tana ji tamkar ta yanke kiran ta maida shi video call ko za ta samu damar ganin wannan kyakkyawar fuskar tasa. A ɓangaren Edi Dukku da daidai time ɗin yake kalmashe a gaban Gwaggo, suna shan fura da cin haɗaɗɗen suya meat da ya siyo musu. Ya amsa gaisuwarta cike da basarwa, yana tambayar ta ko lafiya. Hanna ta lumshe idanuwanta tare da narkar da murya ta ce, "I really miss you ne baby, please gobe za ka dawo ko sai yaushe?" Edi Dukku ya taɓe baki a ɓangarensa, yana amsa ta a taƙaice da faɗin, "Sunday insha Allah." Hanna ta aiko masa wani hot kiss kafin ta sake lanƙwashe murya ta ce, "Allah ya nuna mana darling, love you." Bai tanka ta ba sai wani ƙaramin tsaki da ta ji ya saki, kafin kuma ya yi gyaran murya na alamun yana cin wani abu ne ya wuce masa ba yadda ya so ba ya furta, "Ga Gwaggo za ku gaisa." Ya miƙa wa Gwaggo wayar suka gaisa da Hanna, tana tambayar ta lafiyar su ita da unborn ɗinta. Hanna ta amsa a kunyace kafin ya amshi wayar yana ce mata sai da safe. Ba tare da ya bari ita da ta kira ta nemi hakan ba. Ya kashe wayar sai yana sakin siririn tsakin da sai da Gwaggo ta tutsiye sa a kai tana sanar masa ya rage wannan jin kai da wulaƙanta 'yar mutane. Domin bai san yadda Allah zai jarabci tasa zuciyar a gaba ba, ko da ba a kanta ba ne. Hanna sai ta yi sakato da wayar a hannunta, tana jin wani abu na tsaya mata a zuci. Ta kai hannu ta shafo cikinta da har lokacin bai wani fara tasawa ba, tana jin tsananin ƙaunar cikin da na wanda ya samar da shi na sake bin jininta. Tunaninta ya sake koma kan fitar da za su yi a gobe, tana mantawa shaf bata sanar da Edi Dukku da za ta fita ba. Sai ta sake ɗauko wayarta ta aika masa text, ta sanar da shi za ta wankin ƙafa bayan ta gama rubuta masa kalamai na love masu ratsa zuciyar mai ƙaunarka. Ta ajiye wayan tana gyara kwanciyarta. Zuciyarta na ci gaba da kitsa mata ko za a yi nasarar samar mata da abin da take so ko kuma ya za ta kaya musu idan sun isa wajen bokan oho. Da ire-iren waɗannan tambayoyi da tunaninnikan bacci ya sace Hanna ba tare da ta samu cikakkiyar amsa daga zuciyarta ba ko samun tabbacin bokan zai iya yi mata abin da take da muradi ba. Abuja, ana ruwa sosai aka tashi a safiyar. Hakan ya sa garin ya tashi da wani irin ni'ima. Masu baccin safe suka sake lafewa cikin duvets, ciki har da Najima da tun komawar ta bayan idar da sallar asuba, wanda daɗin bacci ya ɗauke ta. Farka kawai ta yi ta ga har ƙarfe 9:05. Har kuma lokacin ruwan bai ɗauke ba, illa rage ƙarfi kawai da ya yi. Ta faɗa bathroom ta sallo wankanta da ruwa mai zafi sosai, saboda sanyin da garin ya ɗauka. Ko da ta fito a nutse ta gama yin shafanta ta zura doguwar rigar Abuja bubu cikin waɗanda Nasirin ta ɗaukar mata ajiya da suka je siyayya. Doguwar rigar bubu ɗin na atamfa ce da sam ba za ta iya cewa ma wata iri ba ce. Domin babu tambari ko kaɗan a jikin rigar da turban ɗin da aka yi a maimakon ɗankwali. Hakan ya sanya ba ta iya gane kowace kalar atamfa ba ce. Black beauty face ɗinta da ke faman sheƙi ta murza farar hoda mai kyau. Ta bi manyan fararen idanuwanta ta zizara musu kwalli. Suka ɗan wani haske da sparkling. Lallausan leɓenta ta murza lip balm mai taushi. Su ma suka ɗauki ƙyalli abin sha'awa. Tana cikin fesa sassanyen turarenta wanda ya haɗe da ƙamshin spray ɗin Paris Hilton da take jin daɗin ƙamshinsa. Nasirin ta farka daga bacci. Ta buɗe idanuwanta ga baki ɗaya akan Najima. Tana gano zallar kyawun da ta yi cikin kalar atamfar dark peach da aka yi wa ado da cream and black color. Ta sauko da ƙafafuwanta daga kan gadon a hankali tana furta, "Wow Naj, you look so sexy baby." Najima ta juya idanu tana sakin murmushi ta ce, "Na gode sis. Please ki tada autar momi daga baccin nan haka. Kun ga time na tafiya duk da dai ruwa ake." Nasirin ta jinjina kai tana kai hannu Ta fara tashin Nabi ta ce, "Haka ne Naj, kin san kuwa wannan ruwan ba tsayawa zai yi ba, sai a iya kai azahar ana yin sa. Kuma Daddy babu ruwan shi."
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira. Nesa ta zo muku kusa, ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan lambar. Lambobin su ne 081 63 92 33 33, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.
Yana tashi tafiyarsa, kira kawai zai yi ya ce mu fito gate. Najima ta waro ido tana faɗin, "Kin ji ko? Don Allah ku hanzarta ku yo wankan ku shirya. Wallahi na ƙosa mu tafi gida. Haka kawai na ji garin ya ishe ni, Nasirini." Nasirin ta saki dariya tana faɗin, "Kin zama Momi Naj." Ita ma sam zaman Abuja baya burge ta. Da an zo kwana ɗaya biyu za ta ce gida za ta juya. Shi yasa sam ta ƙi dawowa da zama nan baki ɗaya. Sai dai ta zo ta koma, shi ma yanzu ba ta son zuwa sosai. Najima ta saki smile tana faɗin, "Ai ko dai ni ma bana jin zan iya zaman garin nan sosai. Kedin naku ya fi daɗin zama, duk da dai ban gama sanin kan garin ba." Nasirini ta shiga wanka tana dariyar maganar Najima. Tabbarta da Nabi na koɗa mata daɗin zaman Abuja. Matuƙar an ce kana fita yawon shaƙatawa, ba zaman waje ɗaya kake yi ba. Ita dai Najima jin ta kawai take yi, amma sam garin bai yi mata daɗin da za ta ji tana son zama dindindin ba. Sai dai a shigo a fita kamar yadda Nasirin ta ce Momi na yi. Sai wajen 10:35 a.m. suka haɗu a dining domin yin breakfast. Zuwa time ɗin ruwan ya ɗauke, sai ɗan yayyafi da ake yi, irin wanda kan jima bai ɗauke ba. Sai dai a fita a cikinsa a yi ta sabga haka nan. Musin tun da suka iso wajen dining ɗin, idanuwansa ke kan Najima da ta yi masifar fisgar zuciyarsa da shigar bubu ɗinta da yi mata mugun kyau. Har ta gaida shi idanuwansa na yawo a kanta. Hakan ya haifar mata da sauyawar bugun zuciya tare da ɗaukewar fara'a daga fuskarta baki ɗaya. Ta haɗe fuskarta tsaf tana sake gyara zaman wuyan rigarta. Tunda bubu ne ba wani kama ta kayan suka yi ba. Bare ta ce surar ta yake kallo. Gaisuwar Nasrini ya amsa da kulawa. Ita kuma ta fara gaida Anti Jidda da ke faman yaba kyawun da Najima ta yi mata ita ma. Najima ta dinga jin kunyar yadda suke faman yaba ta. Shi kuma Musin na sake zuba mata idanuwansa tamkar zai cinye ta ɗanya. Nan da nan sai ta ji zaman wajen ya gundure ta, karyawar ya fita kanta baki ɗaya. Sai kawai ta wayance ta haɗa tea ta ɗan sha haɗe da sandwich da Amina ta haɗa har da shi. Tana son sa, yana mata daɗi sosai, musamman idan aka saka ganyen latas a ciki. Ta miƙe tsam tana duban Nasrin ta ce, "Ni dai na ƙoshi Nasrin, bari na je na sake kammala kayan gudun mantuwa." Bata jira cewar kowa ba ta yi gaba, tana jin yadda idanu ke yawo a kanta. Kuma ta tabbatar Uncle Musin ne ya biyo ta da wannan mayin kallon nasa. Waiwaye a daren jiya kenan. Mafarki. Gudu take yi cikin wani irin sarƙaƙiyar daji mai tsananin duhu. Babu abin da take ji sai wani irin kuka da ya karaɗe dajin baki ɗaya. Ta zo daidai bakin wani ƙaton rami, inda a nan take jiyo kukan. Amma sai ta tadda wasu manyan baƙaƙen macizai biyu kewaye da ramin. Ta ƙwala wani irin ihu sai wani haske ya bayyana ta bayanta. Waiwayen da za ta yi idanuwanta ya sauka akan fuskar Inna Mairo. Tana sanye cikin wasu irin kaya masu ƙyalli. Fuskarta bayyane da tarin murmushi. Ta fara yi mata magana cikin rarrashi tana cewa, "Ki yi haƙuri Najima, ki ƙara haƙuri kan haƙuri. Tabbas rayuwarki na cike da ƙalubale da tarin jarabawoyin da sai kin sake dagewa da addu'a. Kin kuma mai da lamuranki zuwa ga Allah. Ki ƙara ƙarfafa zuciyarki domin akwai sauran jarabawoyin da ke tunkaro ki. Amma idan kika dogara ga Allah to tabbas zai isar miki. Ki ƙara haƙuri Najima, ki ƙara haƙuri domin babu mai iya tunkuɗe miki dukkanin ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta miki." Inna na kaiwa nan ta ɓace daga idanuwan Najima, sai wani irin kuka da maye gurbin muryar Innar da ke amsa kowa cikin kunnuwanta. Lokacin da ta maido dubanta ga ramin da macijan suke, sai ta ga babu su. Sai hannun wani da yake miƙo mata ta cikin ramin yana kiran sunanta da dukkanin ƙarfinsa. Wani irin murya da ya yi mata karan tsaye yana amsa kowa a cikin kunnuwanta. A wani irin firgice Najima ta farka daga baccin cikin tsakiyar daren da bata san ko ƙarfe nawa ba ne. Dukkanin jikinta ya jiƙe da zufa tamkar babu AC a kunne a cikin ɗakin. Haka kawai ta samu kanta da fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Lokacin da maganganun Inna Mairo ke dawo mata na cikin mafarkinta. Ta rintse idanuwanta tana karanto addu'ar da duk ya zo bakinta. Zuciyarta na sake cika da wani irin rauni mai tsanani. Irin raunin da take ji tamkar babu wani ɓangare na jikinta ne a tattare da ita. A hankali cikin mutuwar jiki ta sauka daga bed ɗin ta nufi toilet domin ɗauro alwala. Ta fito ta fara jera nafilfili tana kai kukanta zuwa ga Allah. Ta roƙi Ubangiji akan ya ba ta mafita, ya tabbatar mata da dukkan alkhairi a rayuwarta, ya kuma bayyana mata alkhairin da ke cikin mafarkinta, sharrin da ke cikinsa kuma ya mayar da shi alkhairi. Tsayin lokaci tana yi wa Inna Mairo addu'a tana kuka, domin muryarta kawai ke mata kuwa a cikin kunnuwanta. Tana sake nanata kalaman da Inna Mairo ta furta. Ki yi haƙuri Najima, ki ƙara haƙuri kan haƙuri. Najima ta sake sakin kuka cikin ƙaramin sautin Da ba ta so ta tada su Nasirini da ke baccinsu hankali kwance. Ta dinga kukan tana jin wani irin maraici na lulluɓe ta. Tausayin kanta da na ƙaddarar da ta samu rayuwarta suka lulluɓe zuciyarta. Har tana jin wani irin duhu na neman mamaye ganinta. Ta dinga ambatan sunan Allah tana haɗawa da faɗin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ta dinga faɗinta babu adadi har sai da ta ji zuciyarta na rage nauyi. Ta miƙe a hankali ta koma kan gado. Tam ɗin da agogo ke buga ƙarfe 3:30 na dare. Ta lumshe idanuwanta, mafarkin da ta yi ya yi mata tsaye a rai yana dawowa fresh a cikin kunyarta. Bata san time ɗin da bacci ya sake ɗaukar ta ba. Ta farka ne kawai ta ga ƙarfe 6 saura. Ta sauka da sauri ta nufi toilet ta ɗauro alwala ta fito. Bata tada sallah ba sai da ta tada su Nasirini. Ko da ta idar bayan kammala azkar ɗinta bata tashi a wajen ba. Sai ta janyo wayarta ta buɗo app na Ƙur'ani ta buɗe ta fara karatu. Sai da gari ya yi haske kafin ta iya komawa ta kwanta. Nan ma ba bacci ta yi ba, kawai dai ta kwanta ne tare da lumshe idanuwanta. Tana tunanin wasu irin jarabawoyi ne ke tunkaro ta, kamar yadda Inna take sanar mata a cikin baccinta. Zuciyarta na fara rawa, wani irin fargaba ya dinga shigarta. A hankali, tana ji komai na duniya na sake fice mata aka. Ƙaddararta kaɗai na Raf ya ishe ta baƙin ciki a rayuwa. Domin ita kaɗai ta san irin pain ɗin da take ji a duk lokacin da ta tuna wannan baƙin daren. Tana ɓoye dukkanin rauninta ne saboda ba ta son hankalin Gwaggo da na su Nasirin ya dinga tashi, har su dinga ganin tamkar sun gaza ne wajen kwantar mata da hankali. Amma tabbas wannan pain ɗin ba zai taɓa barin zuciyarta ba. Ƙarfin imani da ƙarfin zuciya kawai ke riƙe da ita. Gabaki ɗaya ta kasa fita ta taya Amina su shirya abin breakfast kamar yadda ta saba. Bata ma tashi ba sai wajen 9 a.m. saura, sannan ta sauka daga bed ɗin ta faɗa wanka. Haka kawai ta tashi da wani irin sanyin jiki da raunin zuciya. Komai take yi tana yin sa ne cikin slow, tamkar wacce aka zare wa karsashi. Ba kuma komai ya haifar da hakan ba illa mafarkinta da ya kasa barin kwanyarta ta huta. Muryar da ya yi mata tsaye da wannan fararen hannuwan da ake miƙo mata. Hotonsu ya kasa barin cikin idanuwanta. Cikin rashin kuzari ta shirya kanta cikin wata free gown na voile mai kyan gaske. Ɗinkin ya yi mata kyau kamar yadda ya fiddo cikar ƙirjinta daga sama, waɗanda ke asalin fisgar idanu domin a tsaye suke sosai. Da daɗin ƙamshin turarenta kawai ke tashi a jikinta. Bata ɗaura ɗankwalin kayan ba sai ta yafa shi kawai a kanta. Jelan ya sauko daga gaban wuyanta ya rufe saman ƙirjinta. 10:15 a.m. suka haɗu ga baki ɗayansu a dining domin yin kalaci. Musin da Anti Jidda su ne fitowar ƙarshe suka ƙaraso wajen dining ɗin, hannuwansu sarƙe da na juna. Najima ta yi musu kallo ɗaya ta ɗauke kai, kunya na ɗan kama ta. Tana kuma yaba dacewarsu da juna shi da Anti Jiddar. Ita ta fara gaida su suka amsa da kulawa. Musin ya kafe ta da mayan kallonsa da ta fara tsana. Su Nasrin na gaishe sa ina amsawa, amma idanuwansa akan Najima yake. Ko kaɗan ba ma ya shanin idanuwan Jidda, wacce ita hankalinta ba shi a kansu, yana kan buɗe kulolin abincin da ke wajen. Ta tsaida idanuwanta akan soyayyar doya da egg da Amina ta yi masa haɗin liver sauce. Take ta ji shi take son ci, domin har miyau ɗinta ya tsinke. Nasrin ta yi serving Najima ita da kanta, yayin da Nabi ta yi nata ta kuma zuba wa Anti Jidda doyar da ta nuna shi take son ci. Jidda kuma Uncle Musin ta yi serving, ta haɗa masa tea ta tura gabansa tana faɗin, "Sweet, a ƙara sugar ko ya isa ka?" Musin ya ɗago idanuwansa daga kallon yadda Najima ke kai plantain bakinta. Ya ce, "No, ya isa ka, thank you my darling." Ya yi maganar yana kamo hannunta ya kissing ba tare da ya ji kunyar idanuwansa Najima da ke kansu ba. Suna kammala yin breakfast ɗin, Anti Jidda ta sanar musu za su fita zuwa shopping tunda gobe za su bi Daddy.
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar Tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira. Nesa ta zo muku kusa, ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan lambar. Lambobin su ne 08163923333, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.